Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 25. Wallahi ba zan aure ki ba, in ji Ayan cikin kuka. Ihsan ɗan girgiza kai ta yi, daman ko kai ne autan maza gara in bi duniya da in aure ka. Ita ma ta faɗa cikin kuka, daman ke 'yar duniyar ce, kuma ki bar ganin waɗannan wawayen sun riƙe ni. Ko ba yau ba sai na yi maki abin da ba za ki ƙara sha'awar namiji ba. Ya faɗa. Haba Ayan, in rai ya ɓaci ai hankali bai gushe ba. Ina iliminka, ina addininka, ina tarbiyyarka? Wallahi ba haka kake ba, in ji Muhammad. Bai ida ba Ayan ya ce, na zama mahaukaci akan haka. Wallahi wannan yarinyar ta cuce ni. Ya faɗa cikin kuka sosai. Har lokacin bai bar ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da aka yi mashi ba. A hankali Ihsan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Yusuf na son zuwa ya ɗauke ta, amma ya san muddin suka saki Ayan babu abin da zai hana shi kama ta. Wallahi ku sake ni kar ta tafi. Ya faɗa yana kallon Ihsan da ta kusa fita daga ɗakin. Ƙara riƙe shi suka yi har singlet da ke jikin shi ya yage, amma bai bar ƙoƙarin ƙwacewa ba. Saliva ɗin bakin da ke haɗe da jini ya zubda, ya kalli Yusuf ya ce, wallahi muddin waccan yarinyar ta tafi ban ciwa burina ba sai na ragargaza rayuwa Tasnim. Ya faɗa wa Yusuf, sannan ya kalli Muhammad da ke shaƙe da shi ya ce, in dai kuka bari ta bar gidan nan ba tare da na cika burina ba, wallahi babu abin da zai hana dalla dalla da Ruƙayya, ya faɗa yana kuka. Don Allah ka kwantar da hankalinka. You are better than this, Muhammad ya faɗa mashi cikin kwantar da murya. No, ba ku san abin da ta yi ba. Ta yaudare ni, ta cuce ni. Wani saurayinta ne ya turo man hotonta tsirara da bidiyonta tana wanka. Kuna ganin zan iya ƙyale ta? Ya faɗa cikin kuka kamar ran shi zai fita. Yusuf da Muhammad kallon juna suka yi, a hankali Yusuf ya ce, an auri karuwa da ke zaune a hotel balle wacce ka zauna a gidan iyayenta. Kawai wannan an yi shi ne saboda a ga yanayinka. Wannan ba wani abu bane ba na damuwa, in ji Yusuf. Ƙafa Ayan ya sa ya harbe shi. Wallahi ƙilan sharri aka yi mata, tabbas sharri ne ma, Muhammad ya faɗa. Kai ya ɗaga ya watsa mashi harara yana cewa, waye zai yi mata sharri? Wani irin investigation zan yi ga zahiri? Me yasa za ta min haka? Kun sha gani na ina kuka saboda ita. Ina son ta sosai, shi yasa za ta yaudare ni? Kuka ne ya ci ƙarfin shi, ya shiru sannan ya ci gaba da cewa, ina son ta, ina so na yi rayuwa da ita, amma na tsani kaina kuma na tsani rayuwata. Ta gama da ni, wallahi ba zan yafe mata ba, ya faɗa cikin ihu yana hawaye.
Ihsan zama ta kan ɗaya daga cikin kujerun tana kuka tana hawaye. Ganin ta je ba za ta ƙara tsanar mutum kamar yadda ta tsani Ayan ba. Tana zaune tana sauraron abin da yake faɗa wa su Muhammad. Ko kaɗan bata yarda da gaske yake ba. Kawai ta ɗauka yana yi mata sharri ne kawai. A hankali ta gama saka tams ɗinta ta tashi da ƙyar ta ɗauki gyalenta tare da bag. Ko ya fashi bata yi ba ta fara tafiya, har lokacin tana jin Ayan na cewa ta cuce ni. Fita ta yi daga wannan falon ta shiga babban falo tana tafiya a hankali tana hawaye. Tunani take, daman haka namiji suke. Ita ba Ayan kawai ta tsana ba, ta tsana duka maza. Sai shashsheka take yi. Ayan kwantawa ya ƙasa ya ci gaba da kuka kamar zai mutu. Zuciyar shi sai bugawa yake da ƙarfi. Sakin shi suka yi ya ci gaba da kuka. Muhammad shafa bayan shi ya dinga yi. Ganin bai miƙe ba ya sa Yusuf barin ɗakin da sauri. Bakin gate ya hangi Ihsan tana tafiya a hankali tana yafa bel ɗinta. Da sauri ya ƙaraso gurin ta, ki yi haƙuri, duk abin da zai yi kyau sai ya fara samun matsala. Don Allah ki yafe mashi, kar ki faɗa wa kowa wannan maganar. Kwas abin kunya ne, ya faɗa mata. Ihsan dai kuka kawai take yi bata ɗaga kanta ba. Da sauri ya wuce ta ya buɗe mata mota. Bata shiga ba ta ci gaba da tafiya a hankali. Please ki shiga in kai ki asibiti, in baki magunguna don Allah, ya faɗa mata. Bata ɗaga kanta ba ta girgiza mishi kai kawai. Please in kina wa Allah ki shiga, ya faɗa yana roƙonta. Amma bata ƙara cewa komai ba ta ci gaba da tafiya. Amma hawayenta ba su tsaya ba. Da ƙyar Yusuf ya shawo kanta ta shiga mota ya tafi asibiti da ita. Tambayar ta yi ko ta ci abinci amma bata amsa ba, sai hawaye take da gani kuma hankalinta bai jikinta. Parking yayi ya bar ta a nan cikin motar ya shiga ofis ɗin shi ya haɗa tea mai zafi tare da drugs ya kawo mata. Maganin ta amsa ta sha da tea sannan ta maida mashi sauran tea ɗin. Maidawa ya ofis ɗin shi sannan ya fito ya ci karo da Safina. Da sauri ya ce, Safina mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ya fita ya shiga mota. Hanyar gidansu amma ta faɗa mashi ba gida za ta ba. Tambayar ta sunan anguwar da za ta yayi, ta bashi sunan anguwar su Husna. A hankali ta ɗauko jakarta ta ɗauko wayarta. Gani ta yi ƙarfe 5:10, sannan ga missed call ɗin mom guda uku. Hanky ta ɗauko ta goge hawayenta ta yi kiran lambar mom.
Ringing biyu Mom ta ansa. "Wai ina kika ajiye wayar ki ne?" Mom ta faɗa cikin faɗa. Daidaita muryar ta tai sannan ta ce, "Cikin bag ɗina." "Ya aka yi baki dawo gida ba har yanzu, ko baki baro kasuwar ba?" Mom ta tambaye ta. Shiru ta yi sannan ta ce, "Yanzu ina kan hanya, amma gidan su suna zani tukunna. Baki ganin dare ne na gabatowa? Ki sauri ki dawo gida," Mom ta umarce ta. "Okay," ta faɗa har za ta katse wayar. Mom ta ce, "Ya aka yi muryar ke shaƙe kamar kin yi kuka?" Da sauri ta ce, "Mom, mura ne ya kama ni yanzu nan." "To ki sauri, zan sa inna ta dafa miki pepper soup kafin ta tafi." "Okay Mom," ta faɗa sannan ta kashe wayanta. Wasu sababbin hawaye na shigowa daga idanuwanta. Ayan miƙewa ya cire singlet ɗin shi da su Muhammad suka yaga ya wurgar, sannan ya fita daga ɗakin. Muhammad sai bin shi yake a baya. Ɓangaren da ya cire kayan shi ya shiga ya ɗauko three-quarter ɗin shi tare da rigar ya saka. Ya koma part ɗin shi ya ɗauko car keys daga kan dining ya fito da sauri. Muhammad ma bin shi yana cewa, "Ka yi relaxing a nan. Duk wanda ya ganka yanzu ya san da akwai matsala. Jibi fuskar ka," ya faɗa mashi. Ko kallon shi bai yi ba ya shiga cikin mota ya fige ta ya bar wurin. Ko kulle doors ɗin bai yi ba, direct hospital ya nufa. Yana shiga cikin ya fara kiran Safina da ƙarfi. Da sauri ta taho gabanta na faɗuwa. "You are fired. Get out of my hospital before I do something stupid." Ya daka mata tsawa. Baki kai ta taɓe ta bar wajen. Ofis ɗin shi ya shiga, direct bathroom ya shiga ya wanke bakin shi, ya ga har lokacin da akwai jini bakin shi. Tsayawa yana kallon kanshi cikin mirror da ke jikin bango. Shi kanshi ya yi mamakin yadda ya koma tamkar ba shi ba. "Look at what you did to me," ya faɗa yana hawaye. Ruwa ya sa ya wanke fuskar shi tare da ɗauro alwala ya fito. Nan ofis ɗin shi ya sallah ya zauna kan prayer mat yana addu'ar Allah ya cire mashi son Ihsan cikin zuciyar shi. Dan baya buƙatar ganin ta a rayuwar shi. Amma kuma har yanzu yana jin wani abu game da ita a zuciyar shi. Haɗa kai da gwiwa ya dinga kuka, zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. Jiya an ɗora hannu kan shoulder ɗin shi, a hankali ya ɗaga kan shi ya kalli Muhammad da ke neman zama. Ɗaura white face ɗin shi yayi ya tura hannun shi daga shoulder ɗin shi. "Get out of my office," ya faɗa babu wasa. Banza ya zauna nan ƙasa ya fara cewa, "Guy, abin da ka yi yau is very bad. Gaskiya you owe Ihsan an apologize." Wani irin mugun kallo Ayan ya yi mishi. Ya ci gaba da kuka kamar maraya. "You need to calm this temper of yours. Assuming ba mu zo da wuri ba, da ka yi babban kuskure, da ka yi abin da zai yi haunting ɗinka for the rest of your life." A fusace Ayan ya ce, "It will never haunt me because she deserve it." A hankali Muhammad ya ce, "What if she is innocent? Da wani ido za ka kalle ta bayan ka ci mata mutunci?" Da na dinga crawling bayanta har sai ta yafe min. Da sai na nemo wanda ya turo min wannan pics da bidiyo na aika da shi lahira, ko da kuwa ni ma za a kashe ni. Ya faɗa cikin kuka. Ƙara dafa shoulder ɗin shi Muhammad ya yi, "Ka yi haƙuri, ka bar wa Allah komai. In dan Allah ya ƙaddara Ihsan ce uwar ‘'ya'yanka, babu abin da zai dakatar da haka." Kai Ayan ya girgiza yana ce, "I can't, ina kishin duk abin da nake so. Ba zan iya auren ta ba, wallahi in na aure ta ba zan iya zama da ita ba ta daɗi. Kawai Allah ya zaɓa kowa wanda ya dace, amma I can't be with her," ya faɗa yana kuka. Muhammad patting ɗin shi ya dinga yi, shi kuma yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Har suka isa gidan su Husna bata bar hawaye ba. Shi ma Yusuf haƙuri ya dinga bata yana rarrashin ta kan halin Ayan. Sannan kuma yana shaida mata Ayan ba zai taɓa jin wata duniya kamar yadda yake son ta ba. Duk abubuwan da ya yi miki duk cikin so ne. Yusuf ya faɗa mata yana murmushi. Ihsan kam cewa take inda zai buɗe zuciyarta ya ga yadda ya koma, da ko kaɗan ba zai furta sunan Ayan inda take ba. Parking ya ƙofar gidan su Husna ta fito, shi kuma ya koma. Tana shiga falo ta ci sa'a ba kowa, da gudu ta shiga ɗakin Husna. Kwance ta tar da Husna ta kafa kai da filo. Kuka Ihsan ta fashe da shi wanda ya sa Husna ɗaga kanta. Ihsan ta ga fuskar ta jiƙe sharkaf da hawaye. Da sauri ta miƙe zaune tana goge fuskar ta. "Babe, lafiya kika yi kuka?" Da ke mamakin kukan da take yi ta tambaye shi. Murmushin ƙarfin hali Husna ta yi sannan ta ce, "Menstrual pain," ta faɗa tana kallon fuskar Ihsan. Da sauri ta riƙe face ɗinta tana kallon yadda fuskar ta yi ja. "Babe, ke me ya faru da ke?" ta tambaye ta. Sound tensed, but deep inside she waiting to hear good news. Ihsan faɗa ta yi jikinta tana ƙara fashewa da sabon kuka. "Is Ayan, what about him?" ta tambaye ta. "Ya yi ƙoƙarin yi min fyaɗe." Da sauri Husna ta dafa ƙirjinta saboda kishi da haushi. "What?" Ihsan ƙara volume ɗin kukanta tai tana cewa, "Wannan bai bani haushi kamar yadda yake kira na karuwa ba." Cikin kuka ta nuna kanta tana cewa, "Wai ni karuwa yake kira na, macuciya. Karuwa ni duk ni kaɗai. Please ki faɗa min, ina kama da karuwa? Ki kalle ni ki gani." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta dafa kanta. Yes, finally," Husna ta dinga maimaitawa a cikin ranta. A zahiri ta fashe da kuka tana cewa, "Dama that guy never loves you.
He said saurayina ya turo mashi nude pics da bidiyo na. Imagine wai ni ce a sintir in another man's shower. Ayan ya ci min mutunci. He slapped me over and over again. Menene laifina, me nayi? Who is behind my happiness? In dai somebody is doing this to me, that person will never find peace. Yanda nake kuka, ya Rabbi ya sa mutumin ya yi fiye da ni. Yanda aka yi sanadi wahala ta sai ya fi ni wahala. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Husna riƙe ta tairan ta ƙwal. Haba babe, kin manta da ƙaddara. Kar yanayin da kike ciki ya sa ki manta da ƙaddara. Kawai Ayan mugu ne, babu wani nude pics da bidiyo ko ya nuna maki. A hankali Ihsan ta girgiza mata kai. You see, kawai he is making it up don ya ɓata miki suna. Tsayawa kallon Ihsan da ke kuka kamar ranta zai bata tai. Babe, did he succeed? Kai Ihsan ta ƙara girgiza mata tana cewa, babu irin zaluncin da bai yi min ba. Ya ja ni ƙasa, ya ja ƙashina. In ba dan Allah ya sa friend ɗin shi sun zo ba, by now da ya yi disvirgin ɗina. I don't know what is wrong with me. Duk suitor ɗina guduwa suke and the last one tries to rape. Wallahi ban aure. Zan zauna gidanmu har Allah ya ɗauki raina, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Husna rungume ta tai wanda ya sa Ihsan cewa wash. Da sauri Husna ta kalle ta, menene? Bobs ɗina, ta nuna mata, ciwo suke yi min. Ta faɗa cikin shashsheka. Husna ɓata rai tai tana tunanin yanzu Ayan ya taɓa jikin Ihsan, kawai sai ta ji wani irin kishi. Daman na faɗa miki bashi da mutunci. Jiyan da yake ci min mutunci a gabanki, ai ba haka sauran samarinki suke ba. Ni yanzu tausayinki nake ji in har an yi auren. Ta faɗa don jin abin da Ihsan za ta ce. Da sauri Ihsan ta kalle ta, wallahi ko shi ne autan maza ba zan aure shi ba. Babu wanda zai iya sanin how dangerous Ayan is. Na yi expecting violence ɗin shi. Duk macen da zai aura is in trouble. Finally, alhamdulillah. Yanzu son Ayan kawai zan nema. Husna ta faɗa cikin ranta. Ihsan ta ce, ni yanzu ban san yadda zan faɗa musu Dad ba. Ban iya faɗa musu ya so raping ɗina. Da sauri Husna ta ce, ai ya zama dole ki faɗa musu. No, I can't. Why? Ta tambaye ta tana hararta. Saboda ina jin kunyar kaina. Kin san ban faɗa wa Mom zan bi shi wani waje ba. Ni dai gaskiya I can't tell them the truth. Kawai zan faɗa musu ba na son shi. Ko da yake shi ma ya ce ya fasa, so ko ni ban faɗi ba shi zai faɗi. Husna limshe idanuwa ta yi saboda murna. Ihsan tana kuka har aka kira sallar Magrib. Sai lokacin ta yi alwala ta yi sallar asar da Magrib. Jikinta kan tamkar ta yi accident saboda yanda kowane jikin nata yake mata ciwo. Sai da ta yi sallah sannan ta miƙe da ƙyar tana cewa, babe, zan tafi. Allah ya sa kar Mom ta gane wani abu ya faru. So masu saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi.